Muhawara ta ɓarke a Najeriya bayan sanar da sunan Badaru da Matawalle a matsayin ministocin tsaron Najeriya. A biyo ma cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Jim kaɗan bayan tabbatar da Muhammad Badaru Abubakar da Matawalle a matsayin ministoci, sai ga shi wasu bayanai na sirri da jami'an farin kaya DSS suka fitar sun bayyana cewa 'yan bindiga na shirin sake kaiwa jirgin ƙasan Kaduna zuwa Abuja hari nan ba da jimawa ba. Hukumar DSS a cikin wata sanarwa da suka aika wa daraktan da ke kula da hukumar jiragen ƙasa ta ƙasa ta yi gargaɗi game da sirrin wato shirin kai hari da 'yan bindiga suka shirya kaiwa a kowane lokaci daga yanzu. Fatan mu dai Allah ya yi wa wato iya wa jagororinmu, musamman duba da ɓangaren da aka ba su kula da shi, in ji 'yan arewa masu kishin arewacin Najeriya. Haka kuma takardar ta yi jan hankali akan jami'an da ke kula da jirgin gami da jami'an tsaro da su kasance a ankare domin hana afkuwar lamarin. Rawaito cewa yadda wasu 'yan bindiga a ranar 28 ga watan Maris na shekara ta 2022 suka kai hari ga jirgin Abuja zuwa Kaduna a garin Katari ta jihar Kaduna tare da yin garkuwa da fasinjoji da dama. Sai dai a wannan karan hukumar DSS ta fitar da sanarwar domin ta gargaɗi fasinjojin jirgin da kuma mahukuntansa da su yi taka tsantsan akan lamarin. Hukumar ta bata shawarar cewa ƙarfafa na'urorin ɗaukaka wato na zamani da kan sa ido kan hanyar dogon da wurin shingen sojoji ko jami'an 'yan sanda, da kuma tura ƙarin jami'ai domin saka ido akan jirgin da ma hanyar. To fatan dai da 'yan Najeriya ke ta yi kenan, an ɗauki mukami an bawa wato gwamnan jihar Jigawa da kuma Matawalle akan su kula da ɓangaren abin da ya shafi harkokin tsaro. Wannan dalili ya sa wasu daga cikin 'yan Najeriya suke ganin anya ana saka ƙwarya a gurbinta, saboda ga jihar Kaduna ma da ba a tabbatar da ba za a saka ba, kuma an bar gurbin an ci shi za a ba su. Kenan babu tabbacin wanda za a saka zai iya aikin da ya kamata. To fatan mu dai Allah ya tabbatar mana da alheri kuma ya tsare kuma ya yi masa jagoranci. A biyo cikin shirye-shiryen mu na gaba domin jin wasu sababbin labaran sababbi da dumi su na gaskiya.